Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake sarrafa watanni kamar yadda ya so, wanda yake ƙaddara abin da ya ga dama kamar yadda ya so, wanda yake fidda dare cikin yini, ya fidda yini cikin dare. Shi masani ne ga dukkan abin da ke cikin zukatan mutane, wanda ya sanya ma ko farkon kowane al'amari ƙarshe, ya sanya ma kowane aiki hisabi, wanda ya sanya duniya ita ce inda ake shuka lahira, lahira kuma waje ne na girbi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya jin daɗin wanda ya kyautata zaɓen kyakkyawan wato a guzuri, ya halakan wanda ya tozartar da kansa ya mance da ranar tashin alƙiyama. Ina gode wa Allah Ubangijinmu a bisa ni'imominsa na zahiri da na ɓoye, kamar yadda nake shaida lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Dukkan halitta da dukkan al'amari na hannun Allah, kuma ga Allah nan makoma take gobe ƙiyama. Kamar yadda nake shaida lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, wanda dukkan rayuwarsa ibada ne, jihadi da aiki. Bai gushe ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin bautan Ubangijinsa har ranan da Allah ya ɗauki ransa. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa, wanda dukkan rayuwarsu tamkar Ramadana ne. Shigowar Ramadana baya ƙara musu komai sama da abin da suke yi. Haka nan fitar Ramadana baya ragansu daga abin da suka saba suna yi, suna tsayuwan dare har garin Allah ya waye. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare su mai yawan gaske. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, Allah Ubangiji ya kawo mu wannan juma'a, juma'a ta farko bayan kammala azumin watan Ramadana, juma'a ta farko bayan hawan idi. Yau muna 3 ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 12 ga watan 4 na shekarar miladiya na boko 2024. Ya ‘yan uwana masu albarka da daraja da kima, ya ku bayin Allah, ya ku musulmai masu daraja, babu shakka ina horonku da muku wasiya da ƙara jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, domin mafi alkhairin guzurin musulmi shine tsoron Allah, da shi ake guzuri zuwa alƙiyama. Ku sani, barakallahu fikum, ku sani lalle kun kasance a cikin wani wata cikakke, kwana 30 cikakku cikin alkhairi da albarka, wanda watan gaba ɗayansa kuna azumtan yininsa, sannan ku tsaya a dararensa, kuna kusanta zuwa ga Ubangijinku da nau'ukan ibadu daban-daban daban, haɗawa da azumin, salloli, ciyarwa, tsayuwan dare, karatun ƙur'ani, tafsiri, saboda kwaɗayin ladan Allah da tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kai ku ga haka, da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yau kwanakin suna ƙarewa, duk wanda ya waiwaya baya zai ga lallai ya yi tafiya mai nisa. Watan ya ɗebe wani ɓangaren rayuwarsa da Allah ya ƙaddara masa yi a nan duniya. Watan ya waftari wata rayuwarka wanda waɗannan kwanakin har abadan abadan ba za su dawo ba. Ramadana ya ɗiba daga cikin kwanakin ajalinka na duniya da Allah ya ɗiba ma. Ramadana ya ɗebi kwana 30 ya rage ka a rayuwarka, ba za su dawo ba har abada, sai dai abinda ajiyar da ka yi a cikin kwanakin.
Ajiyar da kai a cikin yinin waɗannan kwanakin da ajiyar da kai a dararen na alkhairi ko na sharri. Ramadana ya naɗe komai ya tafi da shi gaban Allah, ba za a warware shi ba sai ranar da ka tsaya a gaban Allah, a warware a baje maka abin da ka shuka a cikin watan na alkhairi ko sharri. To haka kwanakin rayuwarka gaba ɗaya da Allah ya ƙaddara za ka yi a wannan duniya suna nan zango bayan zango. Ka shiga wannan zangon ka fita, ka shiga wancan ka fita, ka shiga wancan ka fita, har ka ji ka a cikin kabarinka. Haka ne ake yanke wannan tafiyar izuwa ga lahira. Kullum kwanakin suna tawaye kwanakinka na duniya da Allah ya ɗiba maka, suna tura ka zuwa ga lahira da ajalinka. Kuma kwanakin suna kiyaye dukkan abin da kake aikatawa a cikinsu, domin ka samu cikakkiyar sakayya a gobe kiyama, ranar da kowane rai zai samu abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri. Sannan kuma a ranar da kowane rai zai burin ina ma Allah ya nisanta shi da munanan ayyukan da ya yi, kamar yadda ya nisanta tsakanin gabas da yamma. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, babu shakka Allah ya kawo mana watan Ramadana. Manufansa shine wanda ya bauɗe ya dawo kan hanya. Manufansa shine wanda ya ban kwana da Allah a rayuwansa, yanzu Ramadanan ya karkato da akalan rayuwansa, ya zo ya tirke shi a gaban Allah, ya ɗamfara shi a gaban Allah, ya danƙwafar da bayansa, ya lankwasa wuyansa, ya sunkuya ya nemi tuba zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyuka nagartattu. Babu shakka, babu shakka al'umma sun tarbiyyantu, al'umma sun horu akan aikata ɗa'a da ayyukan alkhairi da barin dukkan abu na haram. Watan ya zo ne ya koya mana juriya da haƙuri wajen alaƙa da Allah Maɗaukakin Sarki. Watan ya zo ne ya ƙarfafa mu, ya taimaka mana wajen danƙwafar da zukatanmu da suke umurtanmu da saɓon Allah. Wallahi ko da mutum bai yi sahur ba, asuba ta fito ɗaukan azumin Ramadana yake yi. Ya yadda duk ma yanda za a yi a buga kawai ya yi azumin nan. Kuma na yi imani ba yanda za a yi musulmi ya shiga ɗaki ya ga abinci gashi nan ya ɗauka ya ci. To yanda muka danƙwafar da kanmu, muka tirsasa zukatanmu, muka hana su sha'awar son abinci, muka hana zukatanmu sha'awar shan abin sha, duk da yake ga buƙata ta tsananta, ashe za mu iya danƙwafar da zukatan nan mu hana su dukkan saɓon Allah a rayuwa. Bashayin giya yadda ya danƙwafar da kansa ɗin nan, ya hana kanshi shan giya a azumi, duk da ce yana sha'awarta, yana so, buƙatar na taso mai, buƙatar ya taso da daddare ya dankwafa, ta taso da yamma ya dankwafa, ta taso da safe ya dankwafa zuciyarsa, ta taso da rana ya dankwafa ta, har kwana 30. Ashe ɗan adam zai iya tirsasa wa zuciyarsa ya hana shi abin da yake so matukan sabon Allah ne. Allah ya nuna mana misali a Ramadana. Mutum zai dankwafar da kansa ya hana kansa sha'awan kobon haram, sha'awan abincin haram, sha'awan mace ta haram, sha'awan duk wani abu na haram a rayuwansa. Yanda ya yi haka a Ramadana zai iya yi a sauran rayuwansa.
Ashe bayi da uzuri ya ce haka Allah ya ƙaddara. Ya aka yi ka iya a Ramadana? Ga cikinka na ƙugi na juyawa, yana buƙatan abinci da abin sha, kuma gashi kana tare da shi a ɗaki, ga ruwan lemu a firij, amma ka ƙi saboda tsoron Allah. Ashe abu ne da ɗan adam zai iya yi, zai iya danna zuciyarsa. Dama manzo Allah salsala ce ƙaƙƙarfan mutum ba shi ba ne wanda yake ɗaga ƙatti a filin dambe, yana a filin koko yana maka su da ƙasa. A'a, ƙaƙƙarfa shi ne wanda yake tirsasa zuciyarsa, ya yi kokowa da zuciyarsa, ya hana ta son abin da take so matuƙar saɓon Allah ne. Abin da ɗan adam zai iya yi ne. To babu shakka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, babu shakka mun saba da aikin ɗa'a a wannan watan, kuma mun tsani saɓa wa Allah, kuma Allah sa abun ya bi mu har iya rayuwanmu. ‘Yan uwa sun horu akan kyawawan ɗabi'u, kowa yana so ya ga ya faranta wa ɗan uwanshi musulmi, kowa yana so ya ga ya kama waje a cikin masallaci, kowa yana so ya ga ya zo ya saurari kalmar Allah na fassaran Alƙur'ani, kowa yana so ya ga me ya aikata na alkhairi. To babu shakka an koyi kyawawan ɗabi'u, kuma an farka daga gafala da rafkanuwa da sha'afa da da aka yi a da aka nisanci Allah. Babu shakka waɗanda suka yi doguwar tafiya suka rabu da Allah sun dawo wa Allah ɗin gadan-gadan a watan Ramadana. Watan bai fita ba sai da kowane musulmi ya san ƙimar rayuwa, sai da ya san darajan ibada da ƙimarta. Watan bai fita ba sai da musulmi ya gano lallai duk wata nasara tana cikin kusantan Allah. Duk wani ƙasƙanci da taɓewa yana ga rabuwa da Allah da nesantan Allah. Wannan mun samu waɗannan darussan a wannan wata mai albarka. Saboda haka yau an gama Ramadanan da tafi, yau har muna kwana 3 da rabuwa da shi, ko kuma kwana 2 da rabin yini. ‘Yan uwana musulmi, kada mu warware alkawarinmu da muka ɗauka wa Allah a watan Ramadana. Kada mu yadda mu ƙara nisantan Allah bayan mun kusance shi a wannan watan. Kada mu yadda mu yi bankwana da Alƙur'anin Allah bayan mun lizinci Alƙur'anin. Kada mu yi bankwana da sallolin dare bayan mun saba da su awowi ake yi har dab da asuba. Mu ba wa Allah minti 30 a kowane dare a rayuwarmu. Mu yi wa Allah raka'a 4 kawai, mu ga rayuwarmu yadda za ta kasance. Kada mu kuskura mu koma gidan jiya na saba wa Allah bayan mu yi bankwana da saɓo a wannan watan Ramadana. ‘Yan uwana musulmi, mu masu imani ne da cewa Allah ɗaya ne bayi da abokin tarayya. Muna masu imani da cewa alloli ba biyu ba ne. To idan allolin ba biyu ba ne, me yasa kake yi wa Allah ɗa'a kake tsoron shi a Ramadana? Bayan Ramadana ya wuce kuma ka koma saɓa wa Allah. Shin ba Allahn da ka tsorata a Ramadana, shin ba shi ba ne a sauran watannin? In matuƙar ba Allah biyu ba ne, kai imani da su, Allahn Ramadana da ake tsorata da Allahn sauran kwanakin da shi ya dace a saɓa masa. In dai ba haka ka ɗauki Allah ba, in dai Allahn ɗaya ne, to ka san shi ne a Ramadana, shi ne a sauran kwanakin Ramadana. Me yasa ka zaɓi masa ɗa'a a Ramadana? Cikin wata 12 ka ware wata ɗaya ka ce shi ne na tsoron Allah, shi ne wanda ba a saɓa wa Allah, shi ne watan Ƙur'ani, shi ne watan tsayuwan dare, shi ne watan ciyar da manyunwata, Shine watan biyan bukatun mabukata, shine watan istighfari, shine watan cika masallaci, shine watan lizimtan masallaci da itikafi. Amma ka ware wata 11 ka ce su ne watannin saɓa wa Allah, su ne watannin da ba a tsayuwan dare a cikinsu, su ne watannin da ba a sauraron Alkur'ani. Anya za ka fita wata 11 saɓon Allah, wata ɗaya kacal shine na yi wa Allah ɗa'a. Wala tanqudu aymanakum ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Kada ku yadda ku warware alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da mahaliccinku. Wallahi kowa akwai addu'a na sirri na tsakanin shi da mahaliccin shi da ya roƙi Allah a wannan watan, kuma Allah ya sani kuma ka roƙe shi. To kada ka zamanto ɗan butulci mai warware alƙawari bayan Ramadana ya wuce. Kar ka zamanto mumini a watan Ramadana ka koma shaiɗani na wata 11 bayan Ramadana. Kada ku warware alƙawuranku da kuka yi wa Allah bayan kun ɗauka kun ƙarfafa alƙawuran, kuma Allah ya amsa ma wani. Mu iya tunawa wannan Ramadanan shine azumin ƙarshe na wani, har abada ya yi bankwana da Ramadana. Daman da yake samu ya ga wannan watan, wani daga wannan Ramadanan ya bar shi har abada, ya yi babayi da azumi a rayuwarsa. Muna gani akwai wanda suka rasu ran 30 ɗin, sun ɗauki azumin 30, sun yi sahur, sun yi komai, Allah bai nuna musu sallan ba. Kada a yadda a yi kyawawan ayyuka masu sheƙi da ƙyalli kamar lu'u-lu'u, kamar zinari, kamar gol, ka zo kana yaɓa datti da ƙazanta a kansu. Annabi yana cewa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Mummuna ne ake ɗora kyakkyawa a kai ya daƙushar da shi ya share shi, amma ba a ɗora mummuna a kan mai kyau. Ka bugar da jikinka wata ɗaya, ka hana cikinka abinci na tsawon wata ɗaya da abin sha da sha'awan cikinka, ka hana idonka bacci na wata ɗaya, ka zo cikin sati ɗaya gaba ɗaya ka ruguza wannan wahalan da ka sha. Wallahi an yi asara, an yi asara, musamman ga waɗanda suke ganin watan Ramadana matsi ne a gare su, takura ne, dabaibayi ne. Ta yanzu an kwance doki daga dabaibayinsa, daga turkensa, sai dai ya ta sukuwa. Ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqud, ku cika alƙawuranku ya ku waɗanda kuka yi iman da kuka ɗauka da Allah. A ɗore, a ɗore, kada mu rabu da tsayuwan daren na akwai alkhairi a cikinsa. Ko da minti 30 ka riƙa yi a rayuwanka na tahajjud ba awa 2, ba a ce kai irin na tarawihi awa 1 ba, a'a, wanda ya saba yi ya ɗore, wanda yake so ya koya, ka fara da minti 30 a rayuwanka. Allah baya rena kaɗan. Inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya rena abin da kaka bashi ko da daidai da ƙwayan zarra, in dai na alkhairi ne Allah zai karɓe shi hannu bibbiyu, kuma ya jujjuya maka shi a lahira, ya maka kasuwanci da shi, ya maka kasuwanci da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa zai albawa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla wani tijaratan kasuwanci tsakanin shi da Allah lan tabura, wanda kasuwancin nan ba a samun asara. Shine tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi imani da Allah da gobe kiyama, ku fito da dukiyanku ku yi wa Allah aiki.
In ka ba wa Allah ba ka taɓa asara. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kada a yadda a rugurguza abin da aka gina. Yana daga cikin alamun rashin dacewa bayan Ramadana yana wuce aka koma gidan jiya na ɓarna da ta'asa. Ka riƙa rugurguza abin da ka gina a wata mai albarka, wanda ninkin ba ninki aka baka na lada. Wallahi idan mutum ya yi asaran abin da ya gina a Ramadana, babu wani wata da zai baka daren Lailatul Qadari. An wuce wajen, Ramadana ta wuce, babu wani dare a cikin dararen watanni 11 da za ka samu dare kwatankwacin Lailatul Qadari, babu shi. Babu wani yini da za ka samu kwatankwacin yinin Ramadan, babu daren da za ka samu kwatankwacin daren Ramadana, babu shi. Ya wuce, ya wuce, komai nashi ninninkawa ake yi. Tanazzalul mala'ika wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dukkan mala'ikun Allah suna saukowa a wannan watan, hadda mala'ika Jibrilu kan sauko saboda zartar da dukkan wani al'amari. Wata ne mai albarka, mai daraja, wanda kowa yana burin Allah ya tsawaita rayuwan shi ya nuna masa shi. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, ku sani alaman asara shine ka gina aiki na alkhairi mai kyau, sai ka zo ka yaɓa sharri da munanan ayyuka a kansa. Mu iya sani komawa zuwa ga zunubai bayan tuba da tsugunawa da rintsinawa a gaban Allah, to ya fi laifi, ya fi girman laifi sama da laifufukan da da kake ɗin baka nemi tuban Allah ba. Ka yi ka tuba, ka tsuguna gaban shi, ka yi alkawari, ka roƙi shi ya yafe, ka koma ka aikata kuma laifinsa ya fi lokacin da aka yi ba a zo aka nemi tuban ba. Mu sani ya yi uwan musulmi, a gabanmu fa akwai sikeli wanda aka halicci sikeli domin shi shine musulmi, shine musulmi. Amma kafiri ba a auna ayyukansa a skeli. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Allah ce kafiri ba a auna ayyukansa a skeli, ba a weighing ayyukansa kwata-kwata. Yana gamawa, yana zuwa lahira wuta zai ji. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Duk abin da kafiri yayi na lahira, in ji Allah, tumurmushe shi muke mu sheƙar da shi ya tafi ba alaman shi. Amma ni da kai da muka amsa mu musulman, to mu ne aka tanada mana skeli domin a yi weighing, a auna tsakanin ayyukanmu masu kyau da marasa kyau. Faman thaqulat mawazinuhu fa ula'ika humul muflihun. Wanda ayyukan alkhairinsu suka rinjaya, waɗannan su ne masu rabauta, rabautattu a gobe kiyama. Wa man thaqulat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi da ayyuka marasa kyau munana, fa ula'ika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi asarar rayukansu gaba ɗaya, fi jahannama khalidun, kuma za su dawwama a jahannama. Ku duba, Allah ya ce ka yi asaran kanka, su ne suka yi asaran kansu. Ku duba, kana asaran dukiya ka rayu, ka yi asaran wani abun duniya ka rayu, ka yi asaran kadara, imanin ka na nan. Amma nan sai Allah ya ce ka yi asaran kanka ne gaba ɗaya, ka yi asaranta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Watannin nan da Allah ya ara mana muke rayuwa a cikinsu, to nan ne wajen shuka. Lahira shine wajen girbi. Kowa zai girba abin da ya shuka. Bai taɓa yiwa ka shuka shinkafa ka girbi masara a lahira. Ba a taɓa yi a duniya ba, to ba za a yi a lahira ba. Bayan da za a yi kuma ka shuka masara ka girbi alkama a lahira, bai yiwu a duniya ba.
To ba zai yi a lahira ba. Faman zara'a khairan hasada khairan, wanda ya shuka alkhairi, alkhairi zai girba. Wa man hasada sharran, zara'a sharran hasada sharran, wanda ya shuka sharri zai girbi sharri. Yan uwana musulmi, watan Ramadana ya tafi. Ramadana ibada ce mai zuwa shekara shekara, shekara shekara, kamar yadda fidda zakka shekara shekara, shekara shekara, kamar yadda aikin hajji yake shekara shekara, shekara shekara. To azumi ibada ta shekara shekara ta tafi. To mu iya tunawa akwai kuma ibada da suke nan na kulla yaumin sau biyar, su ne hamsu salawat. Akwai ibada na mako mako, su ne juma'a. Suna nan, shigowar Ramadana bai ɗauke su ba, fitowar Ramadana bai goge su ba, suna nan a tare da mu. Ramadana ma ya zo ne ya ƙarfafe ka abinda dama kake yi. Shigowan shi ba zai hana ka zuwa sallan azahar ko a masallaci ko sallan jam'i ba. To fitan shi ba haka. To idan wannan ta tafi, akwai salloli guda biyar da ake yin su a kowane yini da darensa, wanda kuma Allah ya umurce mu riƙa aiwatar da su a masallatai, so ba a ɗauke ba. Akwai ibada ta mako-mako, ita ma ba a ɗauke ba, su ne juma'a. Sannan akwai sallolin dare, su ma ba a ɗauke ba, don ƙiyamun laili ya tafi, ko don tahajjudin Ramadana ya tafi, ko don sallan tarawihi da ake a Ramadana sun tafi. A'a, waɗannan sallolin dare suna nan, su kuma a gida ne dama an san da su. Falalar Ramadana ne ya transfer ɗinka daga gida ya da kai masallaci, ka haɗa kafaɗu da ‘yan uwanka musulmi ka yi. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji'i. Allah ya ba da shaida, ya ce bayin Allah na ƙwarai salihai ɗan kaɗan ne suke bacci da daddare, kaɗan ne suke bacci. Ya ayyuhal muddathir qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallan dare ya yake, yace salatul laili mathna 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 fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir. Sallan dare yanda yake, ka riƙa nafila raka'a bibbiyu bibbiyu, kana sallame biyu ka sallame biyu ka sallame. Idan ka ji tsoron fitowan alfijir sai ka yi witirinka kawai ka tafi. So sallan daren nan sifofi ne na mumunai, sifofi ne na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, masu tsoron Allah, sifofi ne na bayi nagartattu wanda da shi ake ɗaukaka darajar mutum. An tambayi manzon Allah sallallahu wace ibada ne ta tafi albarka bayan sallolin farilla, ya ce ba irin sallan dare lokacin da mutane ke bacci. Lokacin da mutane ke bacci ba sallan da tafi wannan daraja ka tashi kai, shine tahajjudi. Ba abin da ya fi sallah wannasu niyamun a lokacin da mutane suke bacci. Babu tendency na riya, saboda ba mai ganin ka, kowa mai yana bacci. Nan kake sallah a ɗakinka cikin bedroom ɗinka, wataƙila lokacin ma an ɗauke wuta, kai kaɗai kake sallah. Tatajafa junubuhum anil madaji, suna nesanta haƙarƙarinsu daga kan gado, daga bacci. Saboda haka a daure, sallan dare na ɗaga ƙiman mutum da darajar mutum. Ba abin da ke ƙara kusantar da Allah irin salloli na nafilfilu da ayyukan nafila. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu allati yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna.
Allah ya ce babu abin da bawa yake da yake faranta mun irin ya sauke farilla. Duk abin da ka san wannan wajibi ne, farilla ne ka sauke, ba abin da za ka yi ka burge Allah irin haka. Allah ya ce sannan bayan sauke farillan kuma ka samu wai wannan bawan har yana ƙarawa da nafilfilu, yana kusanta na da nafilfilu. To idan bawa ya sauke farilla kuma ya tsaya akan nafilfilu, Allah ya ce wallahi zan zamanto masa jin da yake ji da shi, zan kare kunnon shi ba zai ji haram ba, in zamanto masa idon da yake kallo da ita ba zai taɓa kallon haram ba, in zamanto masa hannun da yake damƙa da ita ba zai taɓa damƙan haram ba, in zamanto masa ƙafan da yake tafiya da su ba zai taɓa zuwa wajen haram ba. Sannan wallahi duk abin da ya roƙe ni zan bashi, duk abin da ya neme ni in tsare shi in kare shi daga gare shi zan kare shi, in ji Allah. Na filfilu ne suka kai mutum ga wannan daraja. Na filfilu ne a tsaya a kansu, abin nan a doge a kansu, a tirje a kafe a kansu. Ko da ɗan kaɗan kaɗan kake yi, ɗan kaɗan kaɗan da baya yankewa ya fi mai yawa da yake sa mutum ya ƙosa, ya manci, ya gaji. Allah ya yaba wa sahabai da tsaiwan dare, ya yaba mutanen kirki da tsaiwan dare. Saboda haka mutane ajibu da'i Allah, ku amsa wannan kira na Allah ɗin, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, zai yafe muku zunubanku ya kare ku min azabin alim. Ku zabura, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, taskokin Allah fa a cike suke. Tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai ciyarwa yake yi, har yau taskokin Allah ba su ƙare ba. Allah ya ce a hadisul qudusi, da farkon halittan ɗan adam da na ƙarshen mutuwa, da a farkon halittan aljani na aljani da ƙarshen mutu na wanda ya mutu, qamu ala sa'idin wahidin fayas'aluni kullu wahidin minkum mas'alata. Da za ku haɗu a wani dandali, kowa a tada ɗan adam da aka fara halitta da na ƙarshen mutuwa, aljanu su ma a tada wanda aka fara halitta da na ƙarshen mutuwa, ku haɗu a wani dandali, kowa ya ɗaga hannayensa ya roƙe ni, in ji Allah, iya abin da yake so. Allah ce wallahi zan ba ma kowa abin da ya roƙa, hakan ba zai rage ni da komai ba, face yadda in ka tsoma allura a teku ka ɗaga alluran, ɗan ɗigon da zai biyo kan alluran nan ya ɗiga, idan har za a gane wannan ya rage teku, kun rage arziki na, in ji Allah. To na ga waɗansu suna ganin kamar taskokin Allah a Ramadana ne suke, amma in Ramadana ya wuce kamar taskokin ma babu su. To taskokin Allah a cike suke, abin da yake so ka roƙa ne kawai, ka roƙa. Sai ka ga waɗansu mutane kamar buƙatunsu a wajen Allah a Ramadana ne, amma in Ramadana ya wuce to suna ganin sun yi bankwana da Allah, ba sa buƙatan komai a wajen Allah, daidai da ƙyaftawan ido. To wannan kuskure. Kullum muna cikin buƙatuwa zuwa ga Allah. Huwa samadu, shine abun dogaro, shine abun roƙonmu, kuma ya ce mu roƙa zai bamu. Mu duba abin da ya ba ma ƙaruna shi kaɗai, mu duba irin mulkin da ba Annabi Sulaiman shi kaɗai. Allah nan da ya wannan yana nan, wancan bayinsa ne, kai ma bawan Allah ne. Saboda haka wani mawaƙi yana ce Allah yana fushi idan bawansa ya daina roƙonsa. Shi kuma ɗan adam in ka nace mai da roƙo za ku ɓata. Haka ɗan adam yake. To bai kamata mu fuskanci Allah a Ramadana da ayyukan alkhairi da buƙatu daban-daban, da zarar Ramadana ya wuce gaba ɗaya sai mu mance da Allah, mu juya masa baya. Bai kamata mu rungumo Ƙur'ani da karantawa da fassarawa a Ramadana. Idan Ramadana ya wuce, ja'alul Qur'ana wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. A jefar da Ƙur'ani a bayan baya kamar ba a taɓa sanin shi ba. Mu daina fuskantar Allah a Ramadana, masallatai su cika har waje. Idan Ramadana ya juya, ka samu masallatai sahu uku ko biyu da rabi.
Kowa yana can, ya wadata kawai shi a ganin shi. Ya manta manzon Allah sallallahu yana cewa wani Ramadana ɗin nan da shiganta da fitanta bai da ladan komai sai yunwa da ya sha. Wani kuma bai da ladan tsayuwan dare da aka yi sai face hana ido bacci da ya bai da komai. To idan ka ce da wannan ka dogara kai kan ka warke nan ma ka daina, to ka tashi 2-0 2-0. Ramadana babu, sauran watannin babu, to sai wani ziron ya jira ka ranar tashin kiyama. Allah Ubangi ya rufa mana asiri. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, ya masoyan Allah da manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabinmu Muhammadu ya kwaɗaitar da mu bayan Ramadana akwai waɗansu azumin muka guda shida da ake kira sitta Shawwal. Annabi ya ce duk wanda ya azumci wata Ramadana ya biyo da azumi shida na Shawwal, to tamkar wanda ya yi azumin shekara guda cikakkiya za a bashi. Malamai suka ce, suka yi lissafi ce dukkan aikin alheri ɗaya lada 10 ake baka. Kwana 30 da aka yi na Ramadana so 10 zai baka 300. Idan ka sitta Shawwal guda shida sau 10 60, ka yi kwana 360 tamkar kana azumi. Duk da cewa ladan azumin nan ba wanda ya san shi sai Allah da bawansa da ya yi, amma malamai sun kawo wannan don su kusanto maka da abu zuwa ga hankalinka. Sitta Shawwal ɗin nan haramun ne a yi su ranar sallah. Duk wani azumi ba a yi shi ran sallah, amma bayan azumi da kwana ɗaya, musamman na Ramadana, musamman na Ramadana, ranan ya haramta. In azumin babban sallah ne akwai ayyamu tashrik, ayyamu aklin wa shurbin, so sai ka kwana 3 ka fara wani abu. Idan ka ga dama ka ɗora har shidan, in ka ga dama ka rarraba su. In ana binka azumi bashi na Ramadana kwanaki ‘yan kaɗan da basu da yawa, kaman kwana 3, to sai ka fara da biya bashin Ramadana, sauran kwanakin ka yi shidanka. Amma idan ana binka bashin Ramadana mai yawa da ba za ka iya biyan su sannan ka zo ka yi sitta Shawwal ba, ka fara da sitta Shawwal wanda lokacin shi takaitacce ne, ka zo ka rama sauran a lokaci yalwatacce har watan Sha'aban. Kamar na Aisha, idan ana binta bashin Ramadana, Allah yarda da ita, ba ta rama sai a watan Sha'aban, lokaci ne yalwatacce. Wannan sunna ce ta manzon Allah tabbatacciya. Wanda ya ga baya yi ba zai yi ba, to dama nafila ne, Allah ba zai tambaye ka ba. Binda Allah zai tambaye ka farilla. Amma don ba ka yi ka ce babu shi, laifi biyu ne. Ka yi denying ɗin sunnan manzon Allah tabbatacciya, wannan laifi ne. Ni ba na yi tunda ba farilla ba ne, ni ba na yi, shi kenan, ba mai ce maka ƙala. Ni ba na yi don babu shi, a'a, wannan laifi ne. Duk mai laifi kuma yana son ya samu abokanan tafiya, kar a riƙa zagin shi shi kaɗai. Wannan sunna ce tabbatacciya. Kamar masu condemning tahajjudi, amma ya yarda da tarawihi, abun mamaki. Da tarawihi da ƙiyamun laili da tahajjudi duka abu ɗaya ne. Duk wata nafila da za ka yi bayan ka sauke sallan isha ka sauke, ana kiranta ƙiyamun laili. Duk wata nafila da za ka yi bayan isha ana kiranta ƙiyamun laili. Amma ba yanda za a yi magariba kafin lokacin isha a ce sallan da kai in between sun zamanto maka ƙiyamun laili, duk da cewa da daddare ka yi su ba ƙiyamun laili ba ne. Amma ka sauke isha, in ka yi su a farkon dare ka yi ƙiyamun laili, in ka yi su a tsakiyar dare ka yi ƙiyamun laili, in ka yi su a peak time ɗinsu ƙarshen dare, kashi 3 na daren ƙarshe, ka yi ƙiyamun laili. Dukkansu ana kiransu ƙiyamun laili. Idan kana yin su kaɗan ka huta, kaɗan tashi ka yi kaɗan ka huta ka zauna, Sai a kira shi tarawihi. Ƙiyamun laili ne amma da kai ta hutawa a ciki, aka kira shi tarawihi. Mutum ya gaba zai yi su farkon dare ba, ya ce kai ni zan yi bacci un tashi can ƙarshen dare un yi su lokacin da Allah yake saukowa, shine tahajjudi. Ina laifi tahajjudin da Allah ya ce wa annabi nafilatan laka, wannan nafilan ka ce. Ina laifi tahajjudin Allah ya ce kai Muhammadu farilla ne a gare ka, saura kuma sunna ne. Me matsala a ciki? Me matsala? Kai Muhammadu mata tara muka halatta maka, saura kuma mata huɗu. Me matsala? Ka ce za ka yi koyi da wancan sunna? Idan Allah ya ce nafilatan laka, nafila ce a gare ka, wajibi ne a gare ka ya Muhammadu, ya zama to khususiyya. Sai sauran kuma ya zama to menene? Sunna ga al'umma. Me yasa manzo Allah da ya fara ya ƙi ya fito rana ta uku kar a wajabta wa al'umma yadda aka wajabta masa, sai ya ƙi, sai bar jama'a su yi in sun ga dama. Sayyidina Umar ya zo ya haɗa su a bayan limami ɗaya. In baka abu ko kana da ƙiuya ko kana da kasala ko suna maka nauyi, ka bar wanda ba su masa nauyi ya samu. Dukkanmu mun yadda ba farilla ba ne, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma babu shakka manzo Allah ce salatul laili masna masna masna, kai ta yi, kai ta zubawa. Lokacin da kaga alfijir zai keto, ka yi witiri, ka yi baccinka. Shikenan ya ƴan uwana musulmi, muna roƙon wannan watan da muka azumta Allah ya ba mu ladansa, Allah ya mana albarka, Allah Ubangiji ya sa wannan watan ya zamanto kamar ruwan sama ne da aka kwara aka ɗauke shi. Allah ya sa wannan wata ya ɗauke mana dukkan fitinun da suka dame mu, na garkuwa da mutane, na 'yan bindiga, na zubar da jini, na karayan tattalin arziki, na takura ta rayuwa, tsadan abinci, rashin tarbiyya, rashin ɗabi'u masu kyau, rashin zalunci da zalunci da mai duka. Allah ya sa wannan watan Ramadana ya zama kaman wata ne da aka kwarara ruwan da duk ya share mana waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu. Allah Ubangiji ya yi wa zuri'a albarka, matasa maza da mata, Allah musu albarka. Allah ya tsare mu mu ɗore daga abin da muka mora daga wannan watan. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.